To fa wata sabuwa yanzu-yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya sama Atiku sai ka karɓi ƙasa shekara ta 2027. Ita dai wannan waƙa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki, lallai ta ba mutane matuƙar mamaki, inda ake ganin shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kowa ya san sa a jam'iyyar APC mai mulki ne, to amma kuma kwatsam sai aka ga ya yi ma wannan sabuwar jam'iyyar waƙa, inda wasu suke ganin ai dama raba ƙafa shine tuƙi, ko da yana yin waƙa a jam'iyyar APC to lallai zai iya yin kuma waƙa a jam'iyyar PDP ko kuma wata jam'iyyar, tunda shi kaga yana neman kuɗi ne, ba zai bari kanshi ya kulle ba. Domin banda waƙoƙin siyasa da yake yi kala-kala, kowa ya san yana yin waƙoƙi irin na yabo ko waƙoƙin ɗaurin aure. To shi yasa wasu da dama lalle ba su yi mamakin jin wannan sabuwar waƙa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki ba. Domin shi dama mawaƙi aikinsa ne, duk inda aka kira shi aka ce ana son ya waƙe abu, to lalle zai waƙe shi take yanke a biya shi. To kuma ana ganin cewar lalle wannan sabuwar waƙa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki, to lalle zai ƙara ma wannan jam'iyyar farin jini 100%. Duk da dai shi Atiku Abubakar lalle mataimakin shugaban ƙasa ne a da, sannan kuma tsohon ɗan takara ne na ƙasar nan, tunda ya sha fitowa takara aƙalla ya kai sau huɗu, amma kuma bai taɓa samun nasara ba, wanda da dama wasu ma sun fito sun ba Atiku shawara cewar lalle ya haƙura da fitowa takarar Najeriya, wannan mulki ba zai same shi ba. Amma kuma Atiku Abubakar har yanzu bai haƙura ba. Duk shekaru idan sun zo lokacin da za a yi zaɓe, lalle Atiku Abubakar zai fito ce lalle yana son a ƙara zaɓarsa, wanda kowa ya san Atiku Abubakar ya daɗe a wannan jam'iyya ta PDP, amma kuma akwai shekarun da yake a jam'iyyar APC, kuma mafi yawanci da Kwankwaso da Atiku to lalle za su daɗe ba su yi mulkin ƙasar nan ba. Domin shi dama ko da wani lokaci Bahaushe ya ce lalle sai ka bi kai ma za a bi ka. To su wa'innan mutane ko da wani lokaci suna son kawai rana ɗaya ne su karɓi mulki ba tare da sun bi ta ƙarƙashin wani ba. Shi kuma ita wannan rayuwar tana da matuƙar wahala. Duk wanda ka ji an ce baba ne, to za ka ga shi ma akwai babansa, sai dai in ya mutu ne. Duk wanda ka ji an ce wannan ɗa ne, to za ka ji an ce lallai akwai ubansa. In kuma ka ji an ce ga uwa, to za ka ji an ce lallai ga ƴarta. Amma shi Atiku da Kwankwaso ko da wani lokaci ba su son su ba masu mulki haɗin kai, barantana idan sun gama mulki su kuma su tsaya musu su ba su wannan mulki ƙasa. Kowa dai ya ga abin da ya faru lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari zai sauka a mulki, kaga Tinubu ya zo ya maƙale masa ne, wanda yana gama wa'adinsa ya ɗaga hannun Tinubu. Daga nan shi kuma Tinubu aka fito da shi takara a wannan jam'iyya mai mulki, wanda kaga Tinubu yanzu yana gama shekaru 8, shi ma yanzu zai tsaye da wani ɗan takara, wanda a ƙarshe kuma za su iya ci gaba da wannan mulki ƙasa. Duk da dai yanzu APC idan Tinubu ya 8 yanzu, kaga su ma sun shekaru 16 kamar yadda PDP suka yi. To mai yiwuwa kila kuma a fito a yi tsiya, tunda ko su PDP ba ƙarfi mulkin ƙasar nan a hannunsu ba, lallai sai da aka sha gwagwarmaya da dama, kuma da ƙyar da ƙyar ne aka samu aka raba su da wannan mulki. To su kansu APC yanzu ƙarkenta abin da zai faru kenan, domin lokacin da Buhari ya fito haka talakawa suka dinga yaɗawa, an ce PDP sai ta shekara 50, wasu suka ce wai sai ta shekara 100 suna mulkin Najeriya. Haka aka dinga yaɗa wannan ƙarairayi domin dai a samu Buhari ya karɓi wannan ƙasa. Ana ganin Buhari idan ya karɓi wannan ƙasa ɗan uwanmu talaka ne kuma zai ji tausayin talakawa. Ashe abin ba haka yake ba. Kwanda a ce ma mai kuɗi ya karɓi ƙasan da Buhari ya karɓi ƙasan nan, domin shi kanshi Tinubu lokacin da zai karɓi mulkin nan ana yaɗa cewar ai mai kuɗi ne, ba ruwan shi da kuɗin talakawa. Ashe kuma dukkan wajja ce, wanda a ƙarshe ma sai da aka dawo kwanda Buharin. Duk irin tsananin da ake ganin Buhari ya sa mutanen Najeriya a ciki, to amma da Tinubu ya hau sai a ga tsananin ya linka 100%. To kaga kenan kwanda da a ce ma Buhari aka bari, kaga da shi ne zai fi. Lokacin da Buhari yake kan mulkin nan da shekarun shi suka kusa karewa, jama'a da dama sai ta muna saka sun samu Buhari ya sako a wannan mulki, ko kila samu wani sauƙin tsadar rayuwa. To amma abin da zai baka haushi, yana sauka a mulkin sai tsadar rayuwar ta ci gaba, wanda da dama talakawa kuma daga baya aka zo aka dinga da na sani ma a ce Buhari bai sauka a mulkin nan ba, lallai a ce shine ya ci gaba da mulkin, kila da sauƙin ma zai fi samuwa. To yanzu kuma ana ganin cewar shi Atiku yanzu in ya karɓi ƙasar nan za a samu sauƙi, amma kuma wani sauƙin shi ma ba zai taɓa yiwuwa ba, domin wannan siyasa da ake kowa ya san.
Kasuwanci ne, jari ne ake zubawa. Mutum ya zuba miliyan 10, shi ma ya samu miliyan 20. Atiku kuma ƙasar nan lallai ya daɗe yana asarar kuɗinsa, bai samu wannan mulki ba, domin yanzu idan ya hau yana da yunwan kuɗin da ya kashe. Ka san ko biliyan nawa ya kashe, yana nan yana lissafi. Kuma idan ya hau lallai sai ya cire su, sannan kuma ya linka wannan riba tashi, domin mulkin nan kowa ya san kasuwanci ne. Yau idan da a ce mulki ba kasuwanci ne ba, talaka zai iya fitowa takara. To amma yau talaka bai isa ya fito takara ba. Kai, duk mai jarin biliyan 1 ma yanzu a ƙasar nan idan ya suke ba zai iya fitowa takarar shugaban ƙasa ba, saboda irin kuɗaɗen da ake kashewa, ka sai motocin kamfe, ka buga fasta, ka sai gidaje, ka rarraba wa mutane, ka rarraba musu motoci, ka rarraba musu abinci, kai abubuwa da dama wanda ake yi, wanda kai in kana ƙaramin mai kuɗi ba ma ka isa ka fito takara a ƙasar tamu ba, saboda abin dama ba ana shi dan Allah ba ne. Ita kanta dokar ƙasar kuna ganin ba ana bin tsarin manzon Allah ba ne, a'a, ana bin tsarin Turawa ne. To kaga kuwa dole a ci gaba da shan wahala a ƙasar nan tamu. Amma yau da ce dokar ƙasar nan tamu tana amfani da shari'ar Musulunci 100%, to lallai da an samu abubuwa duk sun zo da sauƙi. To amma kin Allah da aka yi a cikin dokar ƙasar nan, to shi za kake ganin kullum ake ta wahala, kuma wahalan take ta ƙaruwa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon na kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon idan ku kalla.
Bari mu shiga harkar iyali. Muna taya ka murna auren da kuka yi da Aisha Humaira, abokiyar aikin ka, wadda a bayan ka ma ga hotonta nan, amarya kenan. Muna taya ka murna.
To, na gode.
To, tambaya a nan ita ce, Dauda Kahutu, menene yasa ne da kai da ita Aisha Humaira a baya kuka yi ta ɓoye ko musanta wanzuwar soyayya tsakaninku, kuma kwatsam kawai sai aka je aure haka? Me yasa kuka dinga musanta a hirarraki na 'yan jaridu daban-daban?
Eh, in ma dai hakan ne, ka san an ce akan ɓoye nema a bayyana samu, da kuma samun ya zo bai magana da kai ba, da ka tambayin mini ce maka, kana tambaya ta ce maka eh haka ne, amma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Amma da yake dan haki dan jarida ko mantawa yake, yanzu ka zo kana ce min me yasa nake boyewa, amma na ce ma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru akan magana auren nan, ka gane? Amma dai in wancan din magana ce ma haka ne ake yi, ai ana ɓoye nema ne a bayyana samu. Saboda yanzu kai na san akwai duk target ɗinka ba za ka iya gaya mun ba. Target ɗina kaza ne, kaza ne, kaza ne, ba za ka iya faɗa mun ba. To ni ba kowanne zan gaya maka ba, kila in gaya maka wanda ya shafe ka ne. To wannan abin da ya sa kenan, in ma mun ɓoye, to mun ɓoye nema ne mun bayyana samu.
To masoyanku da dama suna cewa sun yi mamakin yadda abin nan ya taho haka kawai gagab, kawai aka wayi gari. Wasu ma a lokacin suna cewa labarin bogi ne, saboda an ji ka da bakinka ka ce a babu soyayya tsakaninka da Humaira, ita ma ta ce a babu komai a tsakanin yayanta ne kai, abokin aiki ne. Da irin waɗannan mutane a lokacin suka yi ta, musamman masoyanku, abin ya zo musu da mamaki. Shin dama kun yi niyyar abin ya tafi ne haka a ɓoye, ko dai kawai ne daga baya ne kuka shirya kawai kuka ce a gare dai ko asirta haka?
Eh, ai dai na gaya maka da wannan tsarin, idan ma wancan din neman ɓoye neman bayyana samun, wannan halak ne, kuma me aka cewa abu ne mai kyau, kuma kyakkyawar sunna ce wadda me aka cewa an gasgata ta. To kaga su masoya abin da za mu musu magana kawai, abin da ya rage a wannan gabar kawai fatan alkhairi za a yi. Kuma yawanci rabi da kwata, 85 a cikin 100 fatan alkhairin aka yi. Saboda me aka ce wannan aure, wanda ma baya ƙaunata ya kira ni ko kuma ya mun addu'a, ya ce ya ji daɗin wannan aure da aka yi haka, me aka ce haka ita ma wannan aure da aka yi ya dace a yi, kuma alhamdulillah Allah ya ba da zaman lafiya. To wannan abun na gaya maka ya ƙarfafa min gwiwa sosai, musamman ita din ma.
Tun bayan wannan aure da kuka yi, an ga cewa ita abokiyar aikin taka a baya, amarya a yanzu, Aisha Humaira, ta rage fitowa tarukan siyasa inda kake fitowa kake rera waƙa. Kamar wannan mataki ne da zai ci gaba da dindindin koko da na wucin gadi?
A to ai wannan kuma Zahraddeen matata ce wannan. Na ga dama in ce ta yi, na ga dama in ce ta bari. Kani sun ne dai wannan sana'a ta ce, kuma ita ma a ciki na same ta, a ciki muka haɗu. Kaga dukan mun gamsu da wannan sana'a ce wadda muke yi, muke tarayya a kai har Allah ya kawo rabon mu ya aure. To kaga wannan ne aka ce wani abu ne tsakaninmu wanda ko ba mun zo mun bayyana ba, sai dai kawai abin da shi mai kallo ko mai saurare ya gani da shi zai yi amfani. In na ga dama an ce kullum da Aisha mu je mu yi wakan mu, dama muke da ba aure da mu ba. Ka gane, yanzu wanda muke aiki da su ai ba aure su ne ba, amma dai muna tare. To bare kuma ita wannan mata ta ce in an ce ga matarka tana ma an shi ai ba wani abu ba ne, in an ce ga matarka ta bi gurin aiki ai ba wani abu ba ne. Amma dai wannan wani abu ne wanda ni ne zan iya yanke hukunci ko kuma in shawara da zan ce wannan abu mu bari, ko wannan abun ki yi, ko ki zauna a gida, ko ki bi ni.
Abu ne na gaya maka dai, tana ɗaya cikin masu taimaka mana a ofis, abubuwa da yawa wanda take gudanarwa. To kaga na ga dama an ce ta ci gaba, me aka ce, auren ta ba zai hana ta me aka ce gudanar da ayyukan ofis ba. To saboda haka wannan Zahraddeen, ina ganin dai dan ɓangaren namu na baya ka manta, yanzu sai nake tuna maka.
To amma abin tambaya nan shine, kamar idan ka hau dandamali ko stage ka juya ka ga baka ganta ba misali, abin baya rage maka capacity ko ƙarfin gwiwa?
A baya ragewa, sai dai tunawa. Ka gane? Sai dai tunawa. In ban ji da ita ban nawai gaba ta nan cika ga da me aka ta da Indo muka zo, ko kuma akwai wani abu da ita me aka tana hanawa ko tana gyarawa wanda ni ban gani ba. To in na ga bata nan, shine irin wannan dole ka tuna da shi.
Kamar ita Aisha Humaira kenan, da wannan bayanin misali masoyanku su ɗauka cewa ita Aisha Humaira za ta ci gaba da aiki a bayan fage kenan misali, ba tare da fitowa ba dai kamar da ake gani a baya?
A'a, ta ma ci gaba da aiki kai. Kawai dai wani mai aka cewa na gaya maka wannan ni ne da ita muke decision ta fito a nan ko ka ta fito a nan. Amma yawancin ayyukan yanda ake yi, tunda abu ne na mai aka cewa za ta yi magana da mai aiki a biya waƙa ta yi, ita za ta ce organizing da wani da wani za su je gari kaza, wani da wani su je gari kaza, gobe za a yi waƙa, wakan mu ta jibi ne za mu saki waƙa kaza. Ai yawanci duk da dama aikin ta ne. To da ta ci gaba da yi. Da ba kawai hawa stage ne. Hawa stage nan kuma akwai yara da yawa 'yan matan wanda muke tafiya da su, wanda kuma su ba su aure ba.
Dama ita ce tambaya ta gaba, kamar wace ce to a cikin 'yan matan nan da kuke aiki tare da su, wace ce za ta iya maye gurbin ita Aisha Humaira wurin hawa stage haka a dandamali?
Eh, wallahi ban sani ba gaskiya, saboda ita ma kaga lokacin da na fara hawa stage ita ban me aka ce ban tantance ita ce za ta zo kowa ita wace.
Application ake rubutawa ne ko kuwa dai in ana yi ne haka misali, a domin wataƙila waɗanda suke da sha'awar su maye gurbin nata su ce to application ne za su rubuto ko dai akwai matakai ne da ake bi haka kafin a iya samun matsayin da Humaira ta riƙe a baya?
A'a, ai shi ba me ake cewa a matsayin da Humaira ta riƙe gaskiya matsayi ne wanda zai wahala. Ka gane, a samu wanda ta rikewa. Ka gane, amma dai magana hawa stage muke da kai, magana hawa stage ɗin nan akwai 'yan matan da yawa a yanzu ma, akwai 'yan ofis ina wanda muke tare da su muke tafiya, suna iya hawa a yi kuma duk abin da ya dace. Akwai kuma mutanen mu 'yan TikTok wanda muke tafiya da su, su ma mukan tafi da su, wanda mun tantance iyayen sun gamsu sun yadda a yi tafiya da su. To mukan hau stage da su, kuma yawanci duk sun iya waƙar. Saboda haka abin da yake daɗi daman haddace waƙar ko kuma iya waƙar ko kuma iya amshin da za a yi idan an je. To saboda haka wannan ne sai an samu waɗannan da yawa, sai ka zagaya da yawa baka samu wanda zai iya riƙe maka kamar take rikewa ba. Ka gane? Amma alhamdulillah akwai su fa da yawa waɗanda in ka ji suna waƙa.